Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Tambayar an ce ta amfani da wannan formula ta degree Fahrenheit daidai yake da degree Celsius times 9 over 5 plus 32. To, ta amfani da wannan formula sai aka ce mu nemo formula da za mu dinga amfani da ita wurin nemo temperature idan an ba mu temperature a degree Fahrenheit, aka ce mu nemo ta zuwa degree Celsius. Ma'ana, kamar dai mu ɗau wannan degree Celsius ne ya dawo subject na formula. To, kun ga yadda za mu yi shi ne cikin sauƙi. Yanzu za mu iya tsallakar da wannan 32 ɗin ta hauro nan. Kun ga za mu iya cewa degree Fahrenheit, idan 32 ta hauro za ta zama minus 32. Kun ga daidai yake da degree Celsius times 9 over 5. To, yanzu me muke so mu nemo? Kun ga wannan. Kun ga za mu iya yin bara gaba ɗaya. Za mu iya dawo da shi ya zama kamar haka, duk ɗaya ne. Times 9 over 5 daidai yake da degree Fahrenheit minus 32. To, za mu iya cewa gaba ɗaya, misali mu ɗau ko'ina mu timesing da 5 over 9. Ko'ina mu timesing da 5 over 9. To, idan yanzu muka zo muka yi timesing nan da 5 over 9, kun ga 9 za ta tafi da nan, dan 5 za ta tafi da nan. Kun ga muna da mai degree Celsius kawai daidai yake da degree Fahrenheit minus 32, kun ga times 5 over 9. Kun ga yanzu za mu iya neman temperature da zuwa degree Celsius na aka ba mu ita degree Fahrenheit ta amfani da wannan formula. Kar ku manta ku yi mana subscribe na YouTube channel namu. Mun gode.